To, shi Sheikh Jafar, Allah ji kansa, daga nesa da muka saba da shi lokacin ba mu fara, ina ganinsa da yana jawa Alasan Sa'idu baki a Triumph. Na zuwa in zauna in saurari karatun Malam Alasan Sa'idu na Jos. In ya zo tafsiri yauwa, Malam Jafar yana ja masa baki. Kuma ni a lokacin babban mutumin da nake so, don ni na fi son karatun gida a lokacin. Duk da su wannan su Hosari suka shigo, su waye, su Abdulbasit, su waye waye, har zuwan Abdulbasit Kano da ya da sauransu, ni na fi dai sha'awar wato karatun gida. To sai Malam Aminu Zainu ya bayyana cewa yana da karatu sosai, sai na ji ina ƙaunarsa. To sai aka ce mu ai akwai wani matashi ɗan fage shi ma wanda ya fito ya ci gasar Alƙur'ani a Maiduguri, shine sunansa Jafar Mahmud, kuma ɗan Izala ne. So kawai na ji ina ƙaunarsa. Lokacin na ganin su da Malam Abubakar Hussein, yana da wani babur Kawasaki, ko Kawasaki ne ko Suzuki Between dai, za su hawa a babur ɗin. Kuma daga nan dai sai muka fara. To ba mu haɗu da shi a lokacin mun yi wata alaƙa ta a zo a gani ba, amma dai ina ganinsa, shi ma yana ganina. Sai bayan ya samu tafiya jami'a, da ya dawo daga jami'a, to daga nan alaƙa mu ta fara da shi. Bayan ya dawo daga jami'a, ya ma fara tafsir a nan Beirut Road, da kuma na Alhaji Yusuf ya gina wannan gurin na Gadon Ƙaya da sauransu. Daga nan muka fara alaƙa da shi. To kuma sai zama yana zuwa Maiduguri tafsiri, ni kuma ni ma lokacin ina zuwa Maiduguri tafsiri. Ni ina yin tafsiri a Gwange layin tanki, ƙofar gidan Alhaji Gambo mai agogo. Shi kuma yana yi a masallacin Indimi. To lokacin su ana sa nasa a gidan talabishin, saboda haka sai na nemi cewa zan je mu gaisa da shi. To shi bai ma san ina zuwa Maiduguri ba, saboda ni can inda nake gefe ne. To sai na je na ce masa ai kusan shekara ta 2 kenan a nan Maiduguri nake zuwa nake tafsiri a Gwange layin tanki. Sai ce to bayan tashi tafsiri, ce to gobe in zo lokaci kaza. Sai na zo na same shi a masaukinsa. To na zo da mutanen da muke tafsirin da su, muka gaisa da shi. To kaji inda alaƙar mu ta fara. Amma ba alaƙa ce lokacin mai kusa da kusa ba. Inda ta fara sosai alaƙar shine bayan an ƙaddamar da shari'a a Zamfara. Da muka je taron ƙaddamar da shari'a a Zamfara. To daga nan ne alaƙar da aka dawo sai aka ce to a zo a yi mitin. Wannan shari'a da aka ƙaddama a Zamfara, mu ma muna son a ƙaddamar da irinta a Kano. Tunda shi gwamnan Zamfara a lokaci ya ce kowace jiha tana iya yin bin matakan da suka bi. Mun zauna mun ga matakan da suka bi, akwai an yi amfani da 'yan majalisa da waye da waye da sauransu. Sai muka zo muka ce to ya kamata mu ma mu tashi mu sa gwamnati gaba cewa lalle sai ta yi shari'a. Suka ce dama kuma gwamna za a iya kai masa fayil ɗin ya sa hannu, kuma za a iya wayar da kan jama'a a sa su su tilasta gwamnati ta yi wannan abin da take buƙata. Saboda haka sai aka fara shirya tarurruka na mitin mitin, ana gayyato duk wanda aka san yana da lauyoyi da malamai da 'yan boko da masu sha'awan magana addinin musulunci na aka fara yin mitin. Daga nan aka ce a fara sa laccoci ana wayar da kan mutane cewa a koma tsari irin na musulunci shi yafi.